Salamu alaikum, barka da shigowa wannan tasha mai albarka ta Gimbiya Arewa 24. In wannan shine shigowanka na farko, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana like da bidiyon ya burge ka.
Abin da 'yan Najeriya ke cewa kan bidiyon Sheikh Pantami da Aisha Buhari ta wallafa. 'Yan Najeriya da dama sun ci gaba da bayyana ra'ayoyi kan wani bidiyo da uwargidan shugaban ƙasa Buhari, Hajiya Aisha, ta wallafa a shafinta na Instagram, da ke nuna Sheikh Isa Ali Pantami yana kuka bayan wata ayar Alƙur'ani da mai jan baƙinsa ya karanta. Ƙasan bidiyon da ta wallafa ranar Lahadi, Aisha Buhari ta wallafa saƙon da ke cewa tunatarwa, cire tsoro, a yi abin da ya dace. Sai dai daga haka ba ta yi wani ƙarin bayani ba. Mai jan baƙin, ministan sadarwa, ya jawo aya ta 63 ne daga cikin Suratul Maryam, inda Allah Subhanahu wa Ta'ala ke cewa, waccan aljannar ce wadda muke gadarwa wanda ya kasance mai aiki da taƙawa daga bayina. Bayan janyo ayar ne da shi mai jan baƙin ya yi cikin kuka, sai Sheikh Pantami ya sunkuyar da kansa ƙasa yana shishshiƙar kuka yana cewa Allahumma ja'alna minhum har sau uku, wato yana addu'a cewa Allah ka sa muna daga cikinsu. Amma Aisha Buhari ta rufe sashin yin tsokaci a ƙarshen bidiyon, ta yadda babu wanda zai iya cewa komai. Babu wanda zai iya bugar ƙirji ya faɗi ko me Aisha Buhari take nufi da wannan saƙo nata. Amma a iya cewa ta yi ne a lokacin da Najeriya ke fama da matsaloli iri-iri, musamman ta fannin tsaro, inda 'yan ƙasar da dama ke ɗora laifin hakan da gazawar gwamnati. Daga baya a ranar Litinin da misalin ƙarfe 12 na rana, sai ta sake wallafa bidiyon da saƙon da ya fi na baya tsayi, inda ta ce, Tafsiri na Malam kan tsoron Allah ba tsoron mutum ba. Aka cire tsoro da son kai aka shiga jihar Zamfara, abubuwa sun fara kyau. Sai a ɗage ku sauran wurare da ke buƙatar haka. Tuni dai wasu jaridun Najeriya da wasu masu amfani da shafukan sada zumunta bloggers suka wallafa labarin, al'amarin da ya jawo mutane suka samu kafar bayyana ra'ayoyinsu. Shafin Hausa Fulani da na Insidarewa Instagram sun wallafa saƙon a shafukansu, inda suka bai wa masu bibiyarsu damar bayyana ra'ayoyinsu. Mutane da dama a shafukansu na sada zumunta sun yi ta fassara saƙon da cewa tana yi wa Sheikh Pantami shagwaɓe ne, duba da cewa yana daga cikin na hannun daman Buhari, kuma ita an san ta ta yi ƙaurin suna wajen sukar lamirin wasu abubuwan na maigidanta a baya. Kusan ma dai za a iya cewa duk saƙonnin da muka bibiya sun yarda 100% cewa Aisha shagwaɓe ne take yi wa Sheikh Pantami. Sai dai wasu ɓangarori na goyon bayanta kan tsage gaskiya da take yawan yi, yayin da wasu ke ganin baƙinta kan sukar mijinta da muƙarrabansa da take yi. A Facebook kuwa, Gatse ake ta yi a kan saƙon, inda mafi yawa suka mayar da abin wasa, suna cewa Aisha Buhari ta shiga layin 'yan hassada. Wani mai sharhi a shafin Facebook, Abdulaziz Tijjani, ya wallafa cewa da alamar dariya a ƙarshe. Da alamar dariya a ƙarshe, "Mamanmu ta kakkarya teburi yasin." Misali. Shi ma Baffa Sunusi ya wallafa a Facebook, "Comrade Aisha Buhari ta shiga layin 'yan hassada." Ita kuma wata mai sharhi a Facebook, Arewa Queen, ta wallafa, "Mama ba kyau." A Instagram kuwa, a ƙasa saƙon Hausa Fulani, wata mai suna Tales from a Northern Woman ta wallafa a cikin Ingausa, wato Hausa da Turanci, cewa, "Tales from a Northern Woman. Mun shirya wa wannan tattaunawar. Duk wani abu da take accusing ɗin mijinta da muƙarrabansa, wanne ne ba gaskiya ba? Blind love, makauniyar soyayya da kuke wa mijinta ya hana ku ganin gaskiya. Allah kaɗai ya san sau nawa ta yi masa magana behind closed doors a ɗaki, amma da ta fito ta yi magana aka ringa tsine mata. Gaskiya dai ɗaya take, daga ƙinta sai ɓata." Yayin da Huri Unique Home Appliance ta ce, "To ita ma bai kamata tana wanke dirty lines ɗinsu in public ba, wato bai kamata tana bayyana laifukansu a bainar jama'a ba." Wanda ba shi ne karo na farko da Hajiya Aisha Buhari ke magana kai tsaye ko a shagwaɓe ga mijinta ko wasu daga muƙarrabansa a bainar jama'a ba. Wataƙila wannan ne dalilin da ya sa kai tsaye mutane suka fassara saƙon nata da cewa Sheikh Pantami take yi wa gugar zana.